Wani bawan Allah ya zo zai mutu, bai da lafiya, sai wani abokinsa ya ce masa, wane, kana da dukiya da yawa, ka mallaki kaza, ka mallaki kaza, nayi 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 da kai akan ka gina masallaci, ba kai masallaci ko ɗaya ba wane. Na ce ka gina makaranta, ba kai makaranta ko ɗaya ba wane. Wannan rashin lafiyar naka ba a sanya zai ƙare ba, ka gina masallaci mana wane. Ya ce sai na warke. Wallahi ya ce sai na warke. Abokinsa wanda suka riƙa harka tare shi ya zo yana gaya mu. Ya ce yayyayi da shi, ya ce ka bari mana in na ji sauƙi, wancan karon ba na yi rashin lafiya ba, ba na warke ba. Sai wannan mutum mala'ika ya zo ya ce ya zo su tafi. Kuma wallahi sun tafi, bai sake dawa ba har yau. Da ya tafi sai wannan mutum sai ya tara 'ya'yansa, sai ya ce yanzu an yi lissafin dukiyar da babanku ya bari, akwai kuɗaɗe cash da wanda suke banki, da waɗanda yake ya ba da jari, da waɗanda ya kaza ya yi kaza. Waɗannan kuɗi yanzu sun kai wajen miliyan 60, banda gidajen mai, banda motoci, banda gidajen haya, banda filaye, banda sauran kadarori. Sai ce a cikin miliyan 60 ɗin nan, ku dai 'ya'yan nan su nawa ne, da maza da mata, ba wasu masu gado sai waɗannan, kawai su ne za su raba, sai uwarsu guda ɗaya. Sai ce ku taimaki babanku, na yi na yi da babanku ya gina masallaci bai gina ba. Yanzu a nan unguwar su wane sun fara ginin masallaci, an kai linta, an zo sauran rufi ne, ba su da kuɗin rufewa, ku rufe mana ku ƙarisa. Wannan kuɗin kwata-kwata mai yiwa ba zai wuce naira miliyan 5 ba. Ku ware miliyan 5 ɗin sai a raba muku miliyan 55. Wallahi tallahi babban su ya sauri ya ce kai, gaskiya ba za a yi gaskiya da sakel fa. Ya ce baba fa bai yi niyan masallaci ba ba, inda baba ya yi niyya da ya yi makansa, a raba mana kuɗin mu kawai, wanda yake son masallaci ya makansa. Wallahi abin da ya ce kenan. Sauran yaran suka ce gaskiya ne. Shine ya zo ya ce mun wai dan Allah in zo in yi ma yaran wa'azi. Na ce ranka ya daɗe, ba zan samu dama ba. Yanzu wani wa'azi za ka yi ma waɗannan? Laifin waye? Laifinsu ne? Inda ubansu ya yi amfani da damarsa da ya yi masallaci, kuma da sun gane masallaci yana da amfani, ba sai ka gaya musu ba. Shi yasa ba a yi wa Allah wayo. Wallahi ba su yi wannan, ba su rufe masallacin nan ba, suka raba kuɗinsu, shi kuma ba zai samu komai ba daga cikin kuɗin da shi ya tara ya wahala. Yanzu yaran za su raba su more abinsu. Ka ci moriyar arzikinka tun kafin ka zo ka rasa ta.